Bismillahirrahmanirrahim. Bazla ɗiyar Inna, kashi na 19. Washe gari tun da asuba ta yi wanka, dama already ta haɗa kayanta tun jiran jiya. Ashe idan ta tsaya jiran Haisam ya kai ta gida, bata haifi bane ba ma. Dan ba ƙaramin cin fuska bane da wulakanci ba. Wato ya je ya ce ta yi laifin neman matansa tare da ƙoƙarin zubar masa da ciki shine ya kawo ta gida koko menene? Gari na fara haske ta sauka da trolley ɗinta. Luckily bata ga kowa ba. Tana fara tafiya don nufan hanyar fita ta ji an janyo ta. Ido biyu ta da Naila, wadda tana ganin ta fashe da dariya. In ta nuna ta, sai ta nuna akwatinta. Jiwa Baza ta yi don barin gurin, dan ta san idan ta tsaya to tabbas kashinta zai shafi Naila. Dan cikin wani irin bakin ciki mai tiriri take. Muryar Naila ne da ke kunnanta inda take cewa, "Baki san tugguna ba Bazla, da a ce kina da wayo lokacin da na kawo miki buƙata ta, da baki watsi da ita ba. Kin ga baki alaikum, ba mai ji ba mai gani. Amma yarinyar nan saboda taurin kai kika yi buris da abin da yanzu ga irin ta nan. Ai kina ji kina gani zaki bar gidan abin ƙaunar taki, kuma abin bakin ciki da jan fenti zaki bar gidan, domin yana miki kallon yar iska watsatsiya." Ta karasa zancen da dariya. Bin falo din Bazla ke yi da kallo, ai kuwa idanunta ya sauka kan flower vase da ke kan center table. Bata wata ba ta rarume sa tare da maka Naila a goshi. Lokaci ɗaya Naila ta saki wata irin ƙara. Nuna ta da na yatsa Bazla ta ce, "Kina tunanin wai kin ci nasara ne dan wannan ɗan ƙaramin ramamman tuggun naki? To ni wallahi da kika gani nan ba irin abin da ban iya ba. Ina tunawa da za a mutu ne. Sannan ki rubuta ki ajiye, mugu baya taɓa lasting. Kuma in kina ganin ƙarya ne, mu zuba mu gani. Karya low budget ho kawai." Da aka tafi ce a gidan tare da barin Naila na bleeding. Ba ta race ko ina ba sai ta sha wanda tare da ita aka buɗe. Motar da ta shiga su suka fara tashi sai Kano. Ƙarfe 9 suka shiga garin Kano. Napep ta shiga ya kai ta gida. Ko da ta shiga, Momi ta gani a falo ta yi baki. Ji sai kamar ta wukice ta, musamman da ta ga idanun ƙawayen Momi guda biyu a kanta. Amma tunawa da ta ita ta haifa mata Haisam, duk da abin da take ji a ranta game da shi, amma ta ji ba za ta iya wucewa ba tare da girmama mahaifiyar tasa ba. Salama ta musu da fara'a da Bazla bata san mom na da ita ba, ta amsa tare da tasowa gare ta. Dan yaƙe Bazla ta tana mai cewa, "Mom, ina kwana?" Ƙoƙarin tsugunawa take amma mom ta riƙe ta da fara'a ta ce, "Haba, don't stress yourself da abin da ke cikin ki, I'm okay. Kun sha hanya, ina Haisam ɗin?" Ta karasa maganan tana ɗan leƙawa alaman tana tsammanin sa. Dan murmushin da bai kai zuciya ba Bazla ta yi, nan duk sabon abu ne ya zamar mata. Abin da bata saba gani ba, amma ta ji jin maganar ciki tare da ya ƙara tabbatar mata da cewa da biyu take mata wannan sabon mutuncin. Ba tare muke ba Momi. Na haɗa rai Momi ta da cikin confusion ta ce, "Kamar yaya, ke da wa kuka zo kenan?" "Ni kaɗai," Baza ta bata amsa cike da kosawa. Dan bata son wannan new drama ɗin, ta fi gane ta ƙyale ta ta je gurin innarta. Jan hannunta mom ta ce, "Shigo mu shiga ciki." Da murna da murna ta yi maganan kamar ta maida ta ciki. Gaisa da baƙi Momi ta inda suka amsa mata da fara'ar su. Amra ce ta sako daga part ɗin mom, kamar an ce ta ɗago idanunta kuwa suka sauka kan Bazla. Da gudu ta ƙarasu tare da rungume ta. Duka mom ta kai mata ta ce, "Ka ji mun sakarar wofi. Sai kin karya ta ne, baki ga ta sha hanya ba?" Dariya Amra ta ce, "Mom, ba za ki gane ba ne ba, na yi missing ɗinta sosai." Duka mom ta kai ma bakinta ta ce, "Ina ce na hana ki faɗan F ɗin da kike ƙoƙarin faɗa." Rike baki Amra ta ce, "Oops." Dan dariya Bazla ta dan gaba ɗaya she's not comfortable da sabon al'amarin. Trolley ɗinta Amra ta karɓa tare da yin part ɗin inna. Dan kallon mom Bazla ta ce, "Mom, bari na ƙarasa ciki." "Oh sure," cewa mom, "I'm too excited da na ganki ne. Na riƙe ki duka na manta zaki je gurin inna, za mu magana anjima. Bari na sallama baki na, zan zo na same ki da ɗan jikan lanna da yake cikin ki. Kada inna ta ce na riƙe mata yar inna." Dan dariya ce wanda a iya wuya yake dan mamakin ƙara yawa yake mata. Haka ta nufa part ɗin inna tana juya al'amarin. Fadawa kan inna ta cike da murnanta. "Ya ilahi Bazla, kake ƙara sani ni kam," cewan inna. Dan janye ta sai kuma ta ga hawaye a idanunta. Daga fuskanta ta inna ta yi ta ce, "To lafiya, me kuma me na kukan kuma? Ina shi Haisam ɗin, wani abu ne?" Share hawaye Bazla ta ce, "A'a inna, kawai na yi kewarki ne sosai." Rungume ta inna ta ita kuma take shafa mata baya a hankali ta ce, "Ni ma na yi kewarki yar inna. Dan ma ke ɗin ce wata rana baki ji, shi yasa nake fushi da ke." Ehem, dan gyaran murya Amra ta yi ta ce, "Inna, ga fa wata yar innan a nan, ko yau dan ta asalin ta zo shine kika yi kaman baki san da tsayuwa ta a gurin ba. Ina ce za ta koma gidan mijinta, kya nema dan tayin kwana." Hannu inna ta miƙo mata ta ce, "To taho yar nema." Dariya suka saka baki ɗaya. Bayan ɗan wasan su na tsakanin kaka da jika ne Amna ta tashi da sauri ta ce, "Dama dam suna da lectures ƙarfe 1. A mutumin nan yanzu zai mana test. I have to go yau, idan na dawo tare za mu kwana ni da ke, akwai labarai." Pecking ɗinta ta yi a cheeks kana ta fita.
Wani kululun hawaye da Bazar ta share tana tuna tata makarantar, ya za ta yi da ita. Ta san yanzu gaba ɗaya komai nata zai lalace saboda ƙarya biyu kacal daga bakin Naila. Amma hakan bai saka ta yi da na sanin guduwa da ta yi ba, saboda moment ɗin da ya Haisam ya yi choosing matarsa a kanta, ta ƙudiri ne daina yin auren, don haka duk ranar da ya shiga Kano sai ya bata takardarta. In ya so ta bar musu gidansu, tunda ita ma nata uban ba gida ne ba shi da shi ba. Yanzu ko da aka ce ta ji ta zauna, zuwa za ta yi, burin ta ɗaya ta haifi baby ɗinta lafiya ta bashi ko ta bata kulawa. Taɓa ta da aka yi ne da ita daga inda ta je. "Lafiyar ki kuwa? Ina ta magana hankalinki na wani wajen." Murmushi ta nemo tare da ɗora ma fuskanta ta ce, "Inna, kawai ina tunanin Kademi ne da rayuwarmu na can. Amma tunda na zo yanzu ai sai mu je ko?" Kama hannayenta duka biyu inna ta ce, "Menene ya haɗa ki da mijinki, yar inna? Faɗa min." Ƙwace hannunta zai tare da duk wani ƙoƙarin da za ta yi kar hawaye ya zubo mata ta ce, "Ka ji inna, sai abu ya haɗa ni da shi zan nema in je asali na? Da gaske nake, ba komai tsakanin mu, hasali ma shi ya ce na zo nan ɗin. Wani aiki ne ya riƙe sa, shi yasa na biyo motan haya. Wai saboda cikin nan kisan na farko inna, ana zuwa gida ai." Kallo inna ta bita da shi ba tare da yardar maganar da ta faɗa ɗin ba. Amma sai ta bar maganar tunda har ta san ta ɓoye sirrin mijinta. Na haka bata ga abin da zai sa ta ta faɗa dole ba. Na haka ta sa a ranta kanta bari ta zuba musu ido ta ga ƙarshen gudun ruwansu. "Shikenan, sai mu sa rana mu je Kademi ɗin, tunda ai kina nan har ki haihu." Inna ta rufe zancen da haka. Da murna ta ringa ma inna godiya. Dan serious face inna ta saka ta ce, "Kin kuwa je kin gaida Hafsatu?" Gyara zama Bazar ta ce, "Ehen, dama kamar jira take." Ta ce, "Inna, dama ina zuci zucin na tambaye ki lafiya kuwa, daga da na shigo gidan nan ko karasowa bata bari na yi ba, ta tashi da muryarta ta tarbe ni. Abin wani bambara kwai, ni tsoro ma ta bani kar wani tuggun za ta sake haɗawa, musamman a cikin cikin nan. Ni abin wani ma ban ma yarda da ita ba wallahi." Dariya ina ta tare da bugun bayan ta ce, "Yar nema, ke gaba ɗaya rayuwarki baki san kunya ba. Kin dage ciki ciki. To ni ciki na na farko babanki kenan, kunyar a sani ma nake ringa yi, na ringa yi. Kin faɗa ma kowa na yi. Abokan wasan babanki suka sa ni gaba kan cikin nan, ranan kuka na ringa yi ma babbanki kan bana son cikin nan, abin kunya ne." Wata muguwar dariya Baza ta saka har da riƙe ciki, nan kuma ta shiga zolayar inna. Inna ce ta dada maganar kan tamam da suka ci ta ce mata, "Kin ga Hafsatu, to ba ta daɗin ce da kika sani ba. Na yanzu cikin gidan nan sai kin ce ita na haifa ba Abubakar ba, saboda yadda ta dawo da ni." Rike baki Baza ta ce, "To, wata sabuwa." Sai kuma ta yi dariya ta ce, "Inna, kuma me ya jawo hakan?" Gora inna ta bantara ta ce, "Kwanaki ne bayan wata 'yar rigima haka nan dai ta shiga tsakaninmu kan ke da Haisam na akan sai ya sake ki. Ni kuma na ce sai dai a raba aurenta, wanda ina tunanin ita wai abokiyar mahaifiyar abokiyar zaman ki ke zuga ta kan lallai sai dai a sake ki saboda kin ƙwace mai yatar miji. Ni kuma na ƙi lamuntan hakan, na faɗa mata mai kama da na mata faɗa mai kama da nasiha kan lallai ita ma uwar miji ce, kuma nan ko ba daɗe ko ba jima sai mata ɗaya daga cikin 'ya'yanta sun ɗanɗana mata abin da take ji." Da dai abin ta yi abu yayi abu har gidan Abubakar ya kora ta. To nan dai suka mata nasiyoyi masu shiga jiki, na nima na lallaba Abubakar ya je ya ɗauko ta, dan shi da cewa ya gama zama da ita. Ni kuma na ga darajar 'ya'ya da kuma shekaru da aka ɗeba tare, ai saki ba shine mafita ba. To tunda ta dawo ɗin nan ta samu muka ɗan daidaita zaman namu, kuma na ɗan yafe mata. Dama an banda abin yarawa ke wulaƙanta uwar miji. Ni nan da kika ganni baki cewa ba mahaifiyar babban ki ce ta haife ni ba. Dan shiru basa ta bayan inna ta kai aya, ajiyar zuciya ta ce, "To Allah dai ya sa a daure. Dama ai ba mai son rashin zaman lafiya. Ina kuwa Saba? Na ji Amara ranan tana cewa ta tafi Maiduguri bata dawo ba." Tashi inna ta ce, "Wannan uwar fitinar rabu da ita kawai. Ai gwanda ta je can gun dangin babanta din ta yi zamanta. Dan muddin tana cikin gidan nan ba zaman lafiya, dan kullun kanta shedan ke kiɗa. Ki je ki huta ki yi sallah, ni ma ita nake son lokaci yayi na yi." Bayan ta yi wanka ta yi sallah, tana shirin kayanta cikin all closet ɗinta, ta ji an yi knocking. Mamakin wanda yake mata knocking ɗin ta ji, saboda sabon abu ne gurin inda cikin gidan ne. Ina tana son wani knocking na ina ta san wani knocking, kawai ta yi sallama an amsa mata ta shigo. Amra kuwa bum take shigowa. Yayin da Jamal bai ma tunanin me ke faruwa, kawai shi zai shigo ne in bai ganta ba ya fita. Knocking aka kuma yi, ta ce, "Yes, come in." Mom ce ta shigo. Like, don't get her wrong, bata taba tunanin akwai ranar da za ta shigo ɗakin ta ba. "Ko na koma ne?" Muryar mom ya daki kunnuwanta. Da sauri ta kaɗa kai ta ce, "A mom, bismillah." Dariya ta tare da zama kan nightstand ɗin ɗakin. Zama Baza ta yi bakin gado ta ce, "Mom, ina wuni?" Dan ta ma rasa me za ta ce mata. Dan murmushi mom ta irin na manya ta ce, "Mun gaisa, but ba zan damu ba idan muka ƙara gaisawa." Dan yaƙe Bazal ta yi. Tasowa mom ta tare da zama kusa da Bazla kan gadon, hannunta ta kamo ta ce, "Look Bazla, na san this is awkward, amma you have to know I'm sorry Duk abin da ya faru from the start na san ban miki kirki ba. I treat you like no human, amma ban tsane ki ba, kawai sharrin sheɗan ne. A yanzu na gane kuskure na, ki yafe min. Sai ga hawaye a idananta. Da sauri Bazla ta sako daga kan gadon tare da riƙe hannun Mom ta ce, "Mom, please, ban yi worth hawayenki ba ko kaɗan. Ani ban taɓa riƙe ki ba, at least farin cikin da nake kalla na ji daɗi daga gare ki. Ina jin daɗi na san cewa daga gare ki yake. Na yafe miki dama tuntuni da abin da kika min, wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe miki. Taso matso nan," cewan Mom. Tana ƙarasowa Mom ta hugging ɗinta tare da cewa, "Allah ya miki albarka, ya azurta ki da yara masu miki biyayya. Allah ya ji kan mahaifinki. Talking about yaya, ya kika ji yanzu? Hope komai kalau game da cikin." Hakan nan ta ji tana jin kunyar Mom ɗin, sun koyar da kanta ta ce, "Lafiya lau komai." Ƙara kallanta Mom ta yi sosai sannan ta ce, "Ina Haisam ɗin ne da kika biyo hanya? Ina fatan komai lafiya dai, bana son ki ɓoye min wani abu." Cike da karis ta ce, "Allah Mom, ba komai, aiki ne masa yawa. Ba wani abu da ya faru, shi sa na taho kawai." Bayan fitar Bazla kuwa, da ƙyar Nana ta iya ƙarasawa ɗakinsa, hannunta riƙe da goshinta da ya fashe. Daga ganinsa daga wanka ya fito saboda only sweat ke jikinsa. Sai da ta tabbatar Bazla ta yi nisa, kuka ta rusa masa hannunta riƙe da goshinta. Tare da fake concern ya ƙaraso da saurinsa, hannunsa ya cire tare da ganin ciwo ɗin do ba wani mai zurfi bane ba. First aid box ya ɗauko ya mata dressing gurin, inda ta kuma sakin wani irin narkakken ƙara tana mai narke masa. Sai da ya gama gyara gurin sannan ya tambaye ta, "Wane ne ya miki haka?" Kamar jira take ta wani narke jikinsa ta ce, "Honey, Bazla ne fa, kawai dan na ganta da trolley za ta fita na ce mata ba za ta tafi ba. Ta ce wai zan saka, na ce zan saka mata magana a gurinka ka yafe mata, because ni na riga na yafe mata. Shine fa ta buga min flower vase tana cewa wai ni da kai ƙarshen mu ba zai taɓa kyau ba. Na haka za ta tafi gurin saurayinta nan da ka taɓa kama su tare, har da ce min karuwa, honey." Wani kuka ta ƙara fashewa da shi. Gabansa ne ya faɗi jin ta ce Bazla ta tafi har da kayanta. Ya so ya kai ta gida da kansa amma ta tafi. Tsoronsa ɗaya kar ta shiga wani banzan hannu. Jin Nana na ci gaba da raira kuka ya sa wata dariya ta kusa ƙwace masa. Amma hakan ya shanye, yana mai lallashin ta ya ce, "Kar ki damu. Ta je duk inda za ta je. Ki ƙyale ta yi duk abin da ta gani za ta yi, rayuwanta ne." Da saurin sauri ya shirya ya fita a gidan, tunanin wanda zai kira ma yake dan bai san wa zai kira ba. Dan ya san babu yanda za a iya kira Bazla ta ɗauka. Ya tabbata kuma a yanzu gida ta tafi. Wanda zai kira a gidan ne ya rasa waye zai tabbatar ya tabbatar masa da ta isa lafiya. Yana ƙoƙarin dialing numban Amra, kiran Mommy ya shigo masa, gabansa ne ya faɗi kafin ya ɗauka. Cike da ladabi ya ce, "Mom, ina wuni?" Jinya da ta amsa gaisuwar nasa cikin murmushi ya saka ya ajiyan zuciya. "Matanka daga ka sako a motan haya tun daga Kaduna, ga ciki, ka san tana da shi, fi sabilillahi. Ai kowane irin aiki ne ka bari, ni na zata ma wani abu ya haɗo ku." Jin mai Mom ta ce ba ƙaramin kwanciyar masa da hankali yayi ba. Kinan Bas da bata faɗa mai ya haɗa su ba. Dan ya san da ta faɗa yanzu sai ya ji kaman ya buga wayansa saboda faɗan Mommy. Bai san me ya aka yi ba, kwanan nan take faman tambayansa ya Bazla. Lokacin da ya faɗa mata akwai ciki kan kamar ta zuƙo su ta waya haka ta nuna murnanta. Cike da ladabi ya ce, "Mom, ni ma na so hakan, amma da ta nuna hakan ba damuwa za ta bi transport ɗin. Nayi na yi da ita amma ta nuna a'a, shi yasa kawai na haƙura na bar ta ta zo ɗin, amma zan zo zuwa next week. Za a kawo kuɗin Amra, zan zo insha Allahu." Haka ya ta tsara ma Mom zance da sai da ya ga ta sauka sannan suka yi sallama. Wani ajiyan zuciya da ya kashe wayan ya ɗora kansa bisa steering, sannan wanda ya wayansa yana ringing. Namba abokinsa police ya yi dialing yana masa wanda yake masa bincike akan Musin. Bayan sun gaisa ne yake faɗa masa cewa sun gano wasu cases ɗin Musin na kisa da ya shekara wurin 10. An yi closing case ɗin gaba ɗaya, sannan sun gano babban drug lord ne. Wani ajiyan zuciya Haisam ya yi, "Okay, ku ci gaba da bincike akwai kawai ku bar ni updated, ko menene ya faru ku kira ni." Yau sati guda kenan da zuwan Bazla Kano, amma ba abin da take tsinta a garin sai so da ƙauna da kulawa, musamman daga Mom, Inna da Daddy. Kar ma a ce Mom so take tararrayarta. Idan an yi magana ta ce a rabu da ita, jikanta na fara daga gun Haisam da Bazla, a ce ba za ta yi rawar kafa a kai ba. Kamar kullum abin da ta saba, kwance take kan three seater tana karanta Pride and Prejudice. Ta da kufa gaba ɗaya kan karanta littafin ta ji an fisge novel ɗin. Jamal ta gani sai daga novel ɗin sama yake yana mata dariya tare da cewa, "Ya Bazla, catch me if you can." Da saurata ta miƙe tana bin sa da gudu, yayin da shi kuma ya nufa compound da gudu, littafin na hannunsa yana mata dariya. Cike da masifa da ta zama sabuwar ɗabi'a ta ce, "Wallahi Allah Jamjam, idan na riƙe ka sai ka yi bayani." Basketball little field ɗinsu ya nufa da gudu da ta yi missing sight ɗinsa. Wadda ta yi da hatches ɗin da she is very familiar to, dan ƙamshin da ta saba ji. Do ta yi sati rabonta da jin irinsa. Abin da ya fi ƙona mata rai shine yadda ta yi missing duka wannan ƙamshin nasa.
Gudun menene kike yi haka after kin san baki kaɗai bace ba, baby doll? Murya da take masifan son jiya da kido don kunnanta. Da sauri ta janye ta matsa tana mai masa wani irin kallo. Gani sai kamar satin da ta yi ba ta saka shi a ido ba, yayi kamar wata, don wani kyau ta ga ya ƙara mata. Ga hasken da ya sake bayyana. Hannunsa guda cikin aljihun cikin white jeans ɗinsa. Wani tsadaddan murmushi ɗauke a fuskansa wanda ita yake bawa. Idanunta ta ji suna neman cika da ruwa, tuna da mutumin da ke gabanta shine wanda soyayyarsa ta mazuciyarta da dukkan gangan jikinta yawa, sannan kuma lokaci ɗaya shine wanda ta fi jin haushi fiye da kowa a duniyan nan. Kalaman da ya farfaɗa mata a daren ranar da za ta dawo shine suka fara dawo mata. Har hannunsa ta ji ya saka tare da azaman kamo ta. Kallon hannunsa ta yi kan arm ɗinta, "Oh God, I miss his touch," ta ayyana a ranta. Amma lokaci ɗaya ta riƙe duk wani desire ɗin da yake tattare da ita, ta haɗa gidan sama da ƙasa, ta ce, "Don't you ever use those hands on me, and who are you to tell me what to do?" Murmushi ya mai tsada ya ce, "Baby, baby doll, just week amma kin canza haka? Like ni fa kike tambaya wane ne ni? Well, your lovely husband, a lokaci ɗaya kuma baby daddy ɗinki." Wani hawayen takaici ta ji zai zubo mata, amma ta yi ƙoƙarin mayar da shi don ta ga mai da ya ga weak spot ɗinta. Ba ta rai ta ce, "My baby daddy? Ya Sam, stop deceiving yourself. Ka manta ne? Ai babynka da yake jikina na zubar da shi tuntuni. Kar ka manta, ai kai shaida ne da idanka ka gani. So idan mafarki kake, ka farka. Sannan I beg you, ka daina shiga harka na, na roƙe ka. Abu guda ɗaya zai shiga tsakanina da kai shine rubuta min saki. Tunda Allah ya kawo ka, kafin ka tafi sai ka bayar a ajiye min, dan bana sha'awar sake saka fuskanka a cikin idona, because abin da yake succeeding wurin bata min rai shine fuskanka." Ba tare da ta ƙara jin wani magana daga gare sa ba ta bar gurin. So koko ya saki baki dan bai tunanin cewa shawo kan Baza zai masa wahala ba. Bell ne ya ringing a kansa da ya tuna a cikin magananta ta ce ita ba cikinsa a jikinta. A hankali ya ce, "Shit, God help me, kada zuciya ya sa Baza ta zubar masa da cikinsa." Da sauri ya rufa mata baya, amma kafin ya ci mata muryar Mom ya tare sa. "A'a, mutanen Kaduna, saukan yaushe?" Cije haƙoransa ya tare da dunkule hannayensa. Jiya yana mai blessing murmushinsa, yana mai daddagewa ya ce, "Wallahi Mom, yanzu nan fa shigowa na kenan." Tsugunna ya har ƙasa tare da gaishe ta. Kana suka shiga cikin sashenta. Zama ta yayin da shi ma ya zauna a kujerar da ke kusa da ita inda ta zauna. "Gwada da ka zo da wuri kam, dan around 8 iyayen Muhiddin za su zo." So dan yaƙe ya ce, "Mom, to shi aikin menene yake yi?" "He's a doctor," ta ba su amsa a taƙaice tana sipping fresh mango juice ɗinta. Dan kuma ta ce, "Ai ina ma zaka san shi, yaron Alhaji Umar ne, abokin dad ɗinku. Yaron akwai nutsuwa da hankali. I think shekaransu na biyu kenan da Amra. Ban san abin zai zama serious haka ba, shi yasa ban damu da na faɗa maka ba." "Oh," ya ce, "na gane. Mai bin Faisal, ai Faisal ɗin abokina ne sosai, remember? Ai ina tuna lokacin da Din ɗin ya je China. God last ashe baby sis ina zai zo ya ƙwace." Dariya suka saka baki ɗaya don Mom ta ce, "Ehen, ai haka abin yake, ina cewa kai ma shalelan inna ka ɗauke mana baki ɗaya. Yaushe rabon da ta zo gida nan? Ai ta jima, in ba dan Allah ya sa cikin nan ba ya bayyana, bana ma tunanin zaka bar ta zo har sai ya girma." Wani daɗi ne ya ziyarce ta wanda bai ma san daga ina yake ba. Jin dahir ɗin cikinsa yana nan lafiya lau. Dan su sake yaye shi a dole kunya. Aje cup ɗin Mommy ta ce, "Ai kuma she waccan shekarar nake ci, waccan shekara nawa sai afkin ci, waccan ita kuma waccan ɗin shekara nawa sai afkin ci da kashi, amma ba ɗa ba ɗan ɗaki." Shi dai bai ce komai ba, don shi ma da fara abin ya fara damunsa, amma ganin Bazla da ciki yasa bai damu ba, ba wai saboda son kai ba, amma ya ji dai damuwar tasa ta ragu. Karfe 12 na rana, ko azahar ba su tsaya yi ba, Bazla da Amra da Inna suka ɗauka hanyar Kademi. Ba su tsaya ko ina ba, ba su kuma tsaya shaida kar ma Haisam, wanda ta san ba lallai ya batta ba. Awa 2 ya kai su Kademi. Mamaki Bazza take ganin yadda gidansu ya koma, dan ya koma daban kamar ba su taɓa rayuwa a ciki ba. Gidan an yi modernizing ɗinsa, amma ba a sake yadda gidan yake ba. Amma an saka furnitures and all luxuries da zai shiga. Bayan sun zama zagaye gidan, ita da Amra ne suka nufa gun Inna, wadda ta sa direba ya shiga da kayayyakin, and it seemed ba ta yi wani mamaki ba. Dan ba yau ne ranar da ta fara zuwa gidan ba. Hannun Inna Bazza ta riƙe ta ce, "Inna, wannan ba gidanmu ba ne ba ko?" Dariya Inna ta ce, "Ja'ira, shine mana, mai gidanki ne ya maida shi haka. Wai za a sake zanen gidan na kiya, dan nan gidan na tarihi ne, cikin sa na rayuwa da babbanki da kuma mahaifinki." Shiru Bazza ta ba tare da ta kuma cewa komai ba. Tunda aka sako Haisam a zancen, bayan sun huta sun yi sallah, sannan kowa ya nemi abinci wanda dama already sun yi guzurin da faffe da kuma ɗanye wanda za su yi amfani da shi.
Ko da dare ya kwance suke da Bazza da Amra kan gado da ke cikin tsohon ɗakin ta, wanda Aisam ya mayar da shi kamar ba ƙauye ba. Dan 247 solar ya sa musu cikin gidan. Kallon Amra Bazza ta ce, "Aikin banza, a ce mutum ya yi awa yana waya kamar ku kuke kuka kawo soyayya duniya." Mai da kanta sai gurin ci gaba da karanta Pride and Prejudice ɗinta da sai da suka sha drama da Jamal kafin ya bata. Tunda bata da wani abin yi, karatun kaɗai ke ɗibe mata kewa. Maryama ta mata introducing novel ɗin. A Call to Arms for Women and Their Body. The book is brilliant, blood-drenched page turner. Every girl, woman and man, and most particularly every doctor should read it. By Gabriel Jackson. Duka ta ji Amra ta ɗan dala mata. Ta ce, "Naji, tunda ke da yaya kun ga kaman kun tsufa, sai ku bar mu yara mu yi." Tsaki Bazza ta ce, "Finally an gama ashe, gwara mu yi mu tattara mu mallaka miki shi." Ta ƙarasa zancen tare da miƙewa ta shige banɗaki gudun kan Amra ta zurfafa da zancen ya Haisam. So sai Amra ta fahimci akwai wani abu wanda ko ba a daɗe ba sai ta tona sa, amma for now za ta bar abin ya wuce, don ta san abin fa kamar wuya a ce Bazza ta bar karatunta saboda ta zo gida goyon ciki. Washe gari bayan an karɓi kuɗin neman auren Amra 100,000 tare da saka ranar auren wata 3, Inna ke faɗa musu bayan ta yi waya da Dad. Siyasiya Inna ta ce su je washe gari, so Bazza ta yi deciding ta zagaya da Amra ta gaggadi. Gidan mai gari suka fara zuwa. Mamaki matan mai gari suka dinga yi da suka ga Bazza, har da mai cewa wai 'yar Inna ce ta yi wannan kilin ɗin. Jikinta har wani sibil sibil yake kamar wata kifanya, Allah mai iko. Dariya suka saka baki ɗaya sosai. Bazza ta musu kyauta, ciki har da mai gari. Dan iya zaman ta garin ta sani mai gari ba ƙaramin cover yake mata ba. Bayan haka ma ita abinta baya rufe mata ido, shi yasa in dai ta yi arba da idan sani sai ta masa alheri. Bayan ta fito daga gidan Khadijan ƙawarta ta firamare wadda ta aure yaron mai gari Sule. Sosai ta murnar ganin Bazza, inda suka yi hiran yaushe rabo. Yaranta uku da Sule, sai ta musu alheri. Kicibis ta karo da ɗanta ne wanda ya manyanta, ga kuma rayuwa irin ta zaman ƙauye. Har ya wuce kuma ya dawo da baya ce, "Kai ka kai ka kai, wa nake gani mai kama da 'yar inna haka? Ko dai gizo ido na yake min?" Dan murmushi ta sunkuyar da kanta, wata irin kunyarsa ta zo mata, musamman da ta tuna bishashar da suka tafka. Ita ce ɗanta ni, ina wuni? Waye baki ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, 'yar bori. Kai kaga 'yar birni ta zo, ashe rai kangarai. Jiyan nan muke tuna bayan ki da su ɗan Lami da Audi. Ashe kina hanya, ai kam dan Allah ki zo mu je ki gaida su tuni." Amra dai za ku zo, Amra dai zuku zuku take bin su tare da jinjina ma Bazza da duk inda suka je sai an yi tuna baya, wanda yasa ta ci dariya ta gode ma Allah. To masu sauraro, anan zamu kwana, kusance da ni a kashi na gaba domin jin yadda wannan littafin namu zai kaya. Mu kwana lafiya.